العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillah, muna masu godiya ga Allah da Allah ya ƙara maimaita mana, ya ba mu rai da lafiya, muka zo za mu ci gaba da karatun nan namu a wannan waje mai albarka tare da 'yan uwa masu albarka, wanda yake ban gushe ba kullum na roƙa mana Allah, Allah ya ba mu ikhlasi abin da muke yi, Allah kuma ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka karanta, ya azurta mu karɓa alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin kamar da kullum nake faɗa, shi amfanin ilimi aiki da shi. Aka ilimi aka aiki da shi, sai ya zama wa mutum alkhairi da tanadi mai kyau ranar gobe kiyama. Aka ilimi ba aiki da shi ba, sai ya zama wa mutum mummunan tanadi ranar gobe kiyama. Ya inganta a hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadisin, yana daga mazmunin abin da manzo Allah yake faɗa a ciki, yana cewa alqur'anu hujjatul laka aw alayka. Qur'ani hujja ne gare ka kuma hujja ne a kanka. Ma'ana hujja gare ka idan kai aiki da shi, hujja a kanka kuma in baka yi aiki da shi ba. To shi sa ilimi in aka yi aiki da shi sai ya zama wa mutum kyakkyawan tanadi. Kuma in mutum ya aiki da abin da ya sani, sai Allah ya buɗa masa sanin abin da bai sani ba. Wanda yake yanzu muna fama da irin wannan, zai ka ga abin takaici, mutum yana ni musulmi ne, ni musulmi ne, ya taso ma a musuluncin gaba ɗaya, uwa da uba gaba ɗaya, da kakanni da kakannin kakanni ma, amma abu ƙanƙani na ƙasa na addini bai san shi ba, bai kuma nemi saninsa ba, kuma yana tutiyar shi musulmi ne, yana yin abu kuma ba daidai ba na addini, wanda yake kuma jahilci a wajen Allah ba uzuri ba ne. Ba za a je wa Allah da jahilci wai ya karɓe shi a uzuri ba. Don haka ma Allah ya aiko annabawa, ya aiko annabawa suka zo har ya zo kan shugaban mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah da zai tafi, tunda ba annabi bayan sa, ya bar malamai, yana cewa ulama ummati ka anbiya bani Isra'ila. Ma'ana duk wani malami zai ciro abin da yake manzo ya zo da shi ya isar wa mutane. To alhamdulillah, ƴan uwa, yau muna 26 ga watan Zulqa'adati, hijiran manzo Allah 1446, wanda ya daidai da 24 ga watan Mai ne ko? A watan Mai shekarar miladiya ta 2025. Karatunmu na wancan satin mun shigo sabon babi da malam yake gaya mana. Wannan babi ne da ya shi akan sifar yadda ake aikata salloli na farilla da abin da ya sadu da su na daga nafilfili da sunnoni. Nafilfili nafila ce haka wacce kake so ka tsara wa kanka zaka yi, ko a'a nafilfili ne na sunnoni wanda annabi yake yi. Shine ma'anar nawafilu was sunani da sunnoni. Yawa sunnoni ma'ana wa'ancan wanda annabi yake yi, manzo Allah ya saba yana yin wa'annan nafilfilin, duk zai gaya mana a ciki. Duk mun ji wancan satin, mun taso wannan karatun, mun fara babu, mun shiga farko. Malam yana gaya mana cewar harama a cikin sallah shine wanda zai haraman nan zai tara sallah ya ce Allahu akbar. Malam ya ce wani wannan kalmar baya isuwa, ba zai yiwu ka shiga sallah da wani wannan kalmar ya zamana ka shiga wannan sallar da wannan kalma ba da wannan kalma ba, kuma ya zamana sallar ka tayi. A wani wannan kalmar ba zai isa ba sai da ita. Sannan malam ya ce kuma sannan mutum zai yi kabara harama ɗin nan da wannan kalma, to ya ɗaga hannayensa su yi daura da kafaɗansa, ma'ana sama kafaɗarsa kenan, kusa da kunnensa, ko kuma ƙasa da haka kaɗan, ko ya ƙasa da haka wannan kaɗan, ya tada hannayensa ya kabbara, ya tada sallah da wa'annan. Yana ɗaya daga cikin sunnar kabbara harama. Ita kabbara harama wajibi ce. In mutum yayi sallah bai kabbara harama ba, ba shi da sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa miftahu salat at-tuhur wa tahrimu hatta kabir wa tahlilu hatta taslim. To shi yasa wa'annan abu guda uku rukunai ne a sallah, ba yadda za ta yi mutum bai yi ɗaya daga wa'annan bai zama sallarsa ta inganta ba ta inganta ba. In mutum bai yi tsarki ba ya zo ya sallah, ba shi da sallah. Haka in mutum bai kabbara harama ba ya sallah, ba shi da sallah. Haka in mutum yana sallah, duk abin da yi na sallah ya komai, bai sallama ya fita daga sallah ba, shi ma ba shi da sallah. Shi yasa wa'annan su wajibai ne, ba ma wajibi ba, rukunai ne. To sannan shi kuma ɗaga hannun wannan sunna ne. Na yi bayani daidai gwargwado wancan satin. Malai ce mana to sannan mutum ya karanta, ice idan ya zama a sallar asuba ne zaka yi karatun nan, zaka yi sallar nan, zaka sallar asuba ce, to ka karanta a bayyane. Zaka karanta da Fatihatul Kitabi, ita ce ummul Qur'ani. Ana cewa Fatihatul Kitabi ummul Qur'an, wai uwar alqur'ani, uwar mutum, ai wanda mutum ya fito daga cikin wannan. Yawa, to ita ma Fatihatul Kitabi kusan ka ce Qur'ani gaba ɗaya daga cikin Fatiha yake, ba ma kusan ba, wannan haka yake ma, domin duk abin da Alqur'ani ya kunsa na ilmai. To.
To Fatiha ta kunshe su gaba ɗaya. Shi sa ake ce mata Ummul Qur'ani, ita ce uwar Alqur'ani. Qur'ani kamar ka ce gaba ɗaya daga cikin Fatiha ya fita. Bari ma ba ma daga Fatiha ba, akwai harafi ɗaya ma a cikin Fatiha wanda ake cewa duk ilimai ma gaba ɗaya suna ciki, domin malamai suna faɗan cewar duk abin da yake cikin Lahul Mahfuz gaba ɗaya Allah ya tattare shi a cikin littattafai da Allah ya aiko annaba da shi, littattafai 104. Littafi 104 Allah ya aiko annaba da shi. To littattafai 104 nan, duk abin da yake cikin Lahul Mahfuz yana cikin wannan littattafai 104 nan. To littattafan ilimin 104 nan Allah ya tattara a cikin guda hudun nan, shine At-Taura, Injila, Zabura da Alqur'ani. To ilimin guda hudun nan kuma Allah ya tattare shi gaba ɗaya a cikin Alqur'ani. Ilimin Alqur'ani gaba ɗaya suka ce Allah ya tattare shi a cikin surar Baqara. Ilimin surar Baqara gaba ɗaya yana cikin Fatihatul Kitabi. To ilimin Fatiha kuma gaba ɗaya yana cikin harafin ba ɗin nan, ba ma harafin ba, suka ce yana cikin ɗigon nan na ba, ɗigo na ba ɗin nan yana ciki. Shi zaman Allah yake cewa bi kana ma kana wa bi yakunu ma yakun. Da ba abin da duk ya kasance ya kasance, kuma da ba ɗin nan abin da duk zai kasance zai kasance. Ya shi sa sai na Ali ke cewa da na so da sai ne wa raƙumi 70 dakon littattafan bayanin ɗigon ba da suke cikin bismillah. Haka sai na Ali ce da na so ne haka zan yi. Kuma wannan haka yake, saboda yana da shawahid na cewar daman manzo Allah ya ce ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Yawwa, to shi sa ake ce mata Ummul Qur'an. Malai ya ce to mutum ba zai buɗe da bismillah ba a cikin Fatiha ɗin nan ko kuma sura ta bayan Fatiha. Nayi bayani a daidai gwargwado wancan satin ko cewar shi kansa imami da ita ba akan cewar ba za a bismillah ba ya dawo daga wannan kaulin. Ya dawo daga wannan kaulin domin na faɗa mana daidai gwargwado saɓanin da yake cikin malamai da hadisan da suka zo guda biyu. Wani ya zo da manzo Allah ya buɗe da bismillah da Fatiha, wani kuma ya zo manzo Allah bai buɗe da bismillah ba, ya fara da Fatiha, kamar yadda na bayani wancan satin. Amma dai a ala shine a yi a buɗe da bismillah din yafi akan a ce ba buɗe da bismillah ba. Na faɗi dalilan haka. Malam ya ce kuma idan ka ce wala balin, ma'ana ka karanta Fatiha har ka je wajen garin magdubi alaihim wala balin, to zaka ce amin in ya zama kai kadai ne ko kuma kana bayan liman. In kai kadai ne zaka ce amin, amma zaka ɓoye amin din, ba zaka bayyana ta irin yadda ka bayyana Fatiha ba. Idan kuma mamu ne kai, to zaka jira liman ya ce garin alaihim wala balin, ko kuma mamu duk ku ce amin in kuna tare da liman. In kuma liman ne suka ce malai yake cewa to liman zai faɗe ta a cikin abin da ya bayyana, zai faɗe ta kuma a cikin abin da ya sirranta a cikinsa. Amma akwai saɓanin malamai a cikin cewar idan a cikin karatun da liman ya bayyana ne zai bayyana da amin ɗin nan tasa ko ba zai bayyana ba. To akwai saɓani, akwai ikhtilaf na malamai. Shi ma dai wannan ya koma ga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi sa aka samu saɓani a wajen mujtahidai. Mu a mazhabar Imam Malik, kamar yadda za mu ji a nan gaba zai faɗa, in aka zo Fatiha aka ce garin magdubi alaihim wala balin da kuma wajen sami Allahu liman Hamidu wa rabbana hamdu, to da liman da mamu da wanda yake sallah shi kadai kowa daban, akwai abin da zai daban. In mutum ne kamar yadda ya faɗa a nan baya, in kai kadai ne kake sallaka, to in kace garin magdubi alaihim wala balin, tunda a bayyane kake karatu, to Fatiha amin din da zaka faɗa zaka kasa da muryarka, ba kamar yadda ka karanta Fatiha ba. Domin dama wannan yana magana ne akan sallah jahariya. Idan sallah sirriya ce, dama ba wata magana, kawai a sirce zaka yi komai a cikin zuciyarka. To in kai kadai ne kake sallah, in kuma a bayan liman kake sallah, za mu zo dama akwai hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza qala al-imamu garin magdubi alaihim wala dhalin faqulu amin. Kaga manzo Allah ya faɗa, sai ku ce amin ku kuma mamu. To zaka faɗi amin in kai mamu ne. In kuma kai liman ne, kai ne liman, to shine in ka zo garin magdubi alaihim wala dhalin, to tunda manzo Allah ya ce mamu su ce amin, kaga zaka bawa mamu su ce amin ne, kai ba za ka daga murya da cewa amin ɗin nan ba. Illa iyaka in ka faɗi amin, in ta fito ba laifi ta fito ɗin amin ɗin, amma ka sirranta ta yi ƙasa da yadda ka karanta Fatiha, ba kamar yadda ka karanta Fatiha ba. Shi ma dai wannan duk ya koma ne madari da hadisai da yawa. Akwai sahabin da ya ji ce ya ji manzo Allah yana cewa amin da kansa, da kunnensa ya ji, bayan kuma manzo Allah shine liman. To kaga ashe liman ɗin ma ya faɗa ba laifi, tunda an ji manzo Allah ya faɗa. Manzo kuma sahabban za su ruwaito ba su ji manzo Allah ya ce amin ba. To manzo Allah, kamar da kullun nake gaya mana irin wannan zaman, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi abu guda biyu dubin yayi dan ya nuna halaccin kowanne. Illa iyaka wanne yafi, wanne yafi, wanne ne sunnar sai fi ƙarfi, wanne kuma wani abu ne daban, sai an koma cikin karatu. To wannan shine dai abin da yake faɗa a cewar liman zai ce amin a sallar da ya bayyana karatu, zai bayyana da amin ko zai ɓoye. To akwai ikhtilafin malamai, shine kamar yadda na yi bayanin wancan satin, kuma shine zuwa nan da na bayanin. To ina ganin a nan muka tsaya a karatu mu na wancan satin, za mu ci gaba da karatu mu na yau. Sannan malam ya ce summa taqra'u suratan, sannan sai ka karanta sura. Malam yana mana bayani ne fa akan cewar wannan sallar da ake sallar asuba ce.
Yace sun mata qira'a suratan, sannan su karanta sura min duwalil mufassal, daga cikin duwalil mufassal. Na yi mana bayanin mufassal na Alqur'ani, akwai duwalil mufassal, akwai awasidul mufassal, akwai kuma kisarul mufassal. Shi Alqur'ani gaba ɗaya malamai suka ce kashi huɗu ne: akwai duwal, akwai mu'in, akwai kuma masani, akwai mufassal. Shine guda huɗu. Duwal ma'ana wai dogayen surori, shine suka ce surori guda bakwai na farko na Alqur'ani su ne duwal: Suratul Baqara, Ali Imrana, Nisa'i, Ma'ida, Yunus, Ma'ida, afwan, Ma'ida, Al'an'ami, Anfal da Tauba. Ko haka yake ko? Baqara, Ali Imrana, Nisa'i, Ma'ida, An'ami, Anfali, La'araf, kai, Anfali, An'ami, La'araf, Anfali da Tauba. Kaga guda bakwai ke, guda takwas kenan. To amma malamai abin da yasa suke cewa bakwai, saboda Suratul Anfal da Suratul Tauba a sura ɗaya suka ɗauke ta tun zamanin sahabbai. Kaga tun zamanin Tauba ba a yi mata bismillah. Kuma in ka duba siyakin Suratul Anfal gaba ɗaya, kusan ƙarin bayani ne, ci Suratul Tauba ci gaba da maganar da Suratul Anfal take yi ne, kamar za ga da irin zubu ma ɗaya. Shi yasa suke lissafa Anfal da Tauba ɗaya. To kaga wayannan su ne duwal guda bakwai kenan. Daga duwal sai mu'in. Abinda suke cewa mu'in, wai ma'ana surori masu aya 100 100 100, tun daga bayan Suratul Tauba sai Yunus, tun daga Suratul Yunus har ka zo Suratul Ankabut. Wayannan surorin gaba ɗaya in ka to masu ayoyi 100 100 100, kusan 95% duk su ne, illa iyaka wanda suka ɗora akan 100 kaɗan da wanda ba su kai 100 ba kaɗan. To shi sa kuma ko da haka ma a rayuwa ma ana cewa majority carried the vote, ko? Yawa, wanda suka yi sun fi yawa sun fi rinjaye. To shi sa malamai suka ci musu hukunci kawai mu'in su ne masu ayoyi 100 100, tun daga Suratul Yunus har zuwa Suratul Ankabut. To daga nan kuma Suratul Ankabut haka zo Suratul Hujurat, su kuma suna ake ce musu masani. Ma'ana masani wa masu biyantawa. Su wa'annan ba su kai mu'in yawa ba. Daga nan kuma ba za ka samu wata sura mai aya 100 ba. In ka duba Alkur'ani za ka gani ba za ka samu wata sura mai aya 100 ba. To daga nan sun sauka daga 100 100 sai mai 80, 70, 60, kana haka. To shi sa suka ce musu masani, wai mai biyantawa, ma'ana tana biyantawa wannan masu sura 100 100 din. To daga Suratul Hujurat zuwa nasu kuma shine mufassal. To shi ma mufassal din an raba shi uku: akwai iwalil mufassal, akwai awasidil mufassal, akwai qisarul mufassal. Duwalil mufassal shine daga Suratul Hujurat zuwa Abasa, wannan shine duwalil mufassal. Ma'ana abin da yasa ake cewa daga nan Suratul Hujurat zuwa nasu mufassal, wai ma'anar mufassal, fassarar mufassal, wai abar rabewa, saboda ana yawan rabewa da bismillah bismillah, surori ne a gajere gajere, to shi aka ce musu mufassal. To akwai dogayen mufassal, akwai mufassal na tsakiya, akwai kuma gajerun mufassal. To daga Suratul Hujurat zuwa Abasa dogayen mufassal kenan. Eh, dogayen surori ne zuwa Abasa. Ita kuma Abasan bata shiga ciki ba zuwa wannan za'ati, ƙarshen wannan za'ati. Daga Abasa kuma in ka tashi a wasu mufassal shi kuma zuwa Suratul Buha, zuwa Wabbuhe, ita kuma Wabbuhe ɗin ta shiga ciki. To wannan su ne a wasu mufassal. Daga Suratul Buha kuma zuwa Nasi, daga Alam Nashara kenan zuwa Nasi, wannan kuma shine kisarul mufassal. To haka Qur'ani yake, an raba shi kashi huɗu, kashi na hudun mufassal shi kuma an raba shi kashi uku. To shine malai yake gaya mana a nan abin da zai ja karatun wannan, abin da yake malai yake cewa duwalil mufassal. Idan a surat sallah asuba kake, ya ce ka karanta a bayyane bayan ka Fatiha, ka karanta sura daga duwalil mufassal, shine daga Suratul Hujurat zuwa Abasa. In Allah ya sa an samu ka, domin ya kamata a ce daman sakaci ne ma a ce mutum bai haddace, ina matsayin musulmi kuma ya girma a musulunci ya daɗe, in bai samu haddace Qur'ani ba, ko Allah ya ba haddace Qur'ani ba, to alal akalli dai a ce izu 10 mutum ya samu ya haddace. Kaga daga Suratul Hujurat zuwa Nasu gaba ɗaya bai kai 10 ba. Naga abu kana dariya, daga izu 10 a ce kowa ya haddace yana da wahala kenan. To sakaci ne mana yawa, amma su za ga ƙasashen Laraba na musulmai kusan su haddace Qur'ani a wurin su ba wani daman wannan wujuban ne. Kamar yanda yanzu bil asfi abin takaici da muka mai da firamare da naziri wato lazim, mun mai da wannan lazim, kuma wannan karatu ne na rayuwar duniya kawai, amma ba mu mai da a sa wa yara a matsa a sanar da su addini, a sanar da su Alƙur'ani, ba mu mai da wannan lazim ba. Wannan shine abin takeicin. To ko ba a samu mutum ya haddace Qur'ani ba, ashe da ya haddace wato surori da yawa na Alƙur'ani. To kaga kamar da wannan da yake faɗa wannan mufassal ɗin nan, kaga daga Suratul Hujurat ne zuwa Abasa. Kana maganar Suratul Hujurat, daga nan daman sai Qala Fama zuwa da izu 8 kenan, daga Qala Fama zuwa Abasa kuma zuwa Amma ne daga amma sai wannan zai sai abasa. Kaga kana magana izu shidan nan a ciki ake so sallah asuba kai. Kamar yadda na gaya mana tun a farkon fara wannan babin, duk abin da kaga malam ya rabe mai risala ice ga yadda za a yi shi yafi, to haka manzo Allah yake yi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan shine aikin sa da yafi yawa. Ba a ce baya yin awasil mufassal ko kisal mufassal ba. Zan faɗa dalilin da yasa manzo Allah yayi wa'annan, saboda ya nuna halaccin wannan, domin idan bai ba to fa ba za a yi ba, in ba wata karina ce ta zo nuna ba. Domin ko da ke ba duk a ko ina ba ne barin manzo Allah yake zama hujja, sai dai bari na sunna, tarku na sunniya, ba tarku na tarku kawai haka na bari ba. To shi sa manzo Allah yakan yi abu dan ya nuna halaccin abun, ko kuma larura ta isa a yi wannan abun. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar da yana yake cewa ana so a karanta da wannan fasal, wannan shine aikin annabi da yafi. In zai yi sallah asuba yana yawaita, yana tsawaita karatun sura a sallah asuba. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aikin sa da biyawa a sallah asuba da gaggawa ake fara sallah asuba, ma'ana da lokacin ya shigo, alfijir na ketowa, manzo Allah yake fara sallah. Saboda me? Saboda wannan ce za ta ba annabi dama yayi karatu da yawa a surar. Domin suna faɗa cewa sallah asuba manzo Allah yana karanta surori irin wayannan masu aya 80, masu aya 60 a sallah asuba. Wannan shine aikin annabi da yafi yawa. To shine malam ke gaya mana ka karanta daga duwalil mufassal. Wa in kanat adwala, kaga malam ya ce idan ma tafi ta zama tafi su a cikin kisalul mufassal, a cikin duwalil mufassal ta ma fi tsaho daga haka, fa hasanu, wannan yayi kyau. Wannan shi aka fi so, saboda an fi so a yi tsawaita karatu a sallar asuba, tare da cewar ba in ka gajarta din ba ce da kai sallar ka ba ta yi ba. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin sallar asuba yayi da falaki da nasi, idan ya nuna halaccin wannan da yawa sallallahu alaihi wasallam yayi da falaki da nasi ma. Amma abin da aka fi so, abin da ya fi yi shine wancan. Shi shine malam kuma ke ga mana in kai ma mafi tsawo daga haka ba hasanin, wannan shi yafi kyau. Bi qadar tagalisi, malam ya ce ana so ka gwargwaje wannan ne da gwargwadon wato fitowa da duku-duku. A tagalis shine duku-duku, ma'ana idan alfijir yana ketowa ƙarfe 5, ana yin kiran as-salatu ƙarfe 5, a zamana 5 da minti 5 liman ya fito, to wannan ka tsawaita karatu, ka tsawaita karatu, domin kana da wajen awa 1 da wajen minti 5 kafin ma a shiga lokacin daruri na sallah asuba. Duk wannan lokacin muftari ne. Kwanakin bayan mun yi karatun da wani zai tambayi manzo Allah ko yaushe ne lokacin sallah asuba, manzo Allah ya fito da gaggawa da duku-duku, asuba alfijir na ketowa ya fito ya sallah. Washe gari kuma sai da ya bari gari ya fara fefewa ma, haske ya fara yi, kaga an samu wajen minti 45 da yin sallah, sannan manzo Allah ya fito ya sallah. Yace ina mai tambayar lokacin nan? Yace gani. Ce to ma baina hazaini waqtun, tsakanin wayannan lokacin guda biyu to lokaci ne yalwatacce na sallah asuba. To malam shine yake ga mana a nan yana da kyau ka yawai tsawaita daga haka ba, amma dai da gwargwadon wato dukudukun da ka fito. Wata jaharu bi qira'atiha, kuma ka bayyana da karatun sallan nan, karatun sura nan da ya ce kai. Fa iza tammata suratu, malam ya ce idan suran nan ta cika, ka gama yin sura, kabbarta, to sai ka yi kabbara fin hidadika lirruku'i, lokacin da kake tafiya ruku'un lokacin za ka yi kabbara. Ba sai ka yi kabbara ka gama Allahu akbar sannan ka tafi ruku'u ba, a'a, ba kuma sai ka tafi ruku'u ka je kai ruku'u sannan ka yi kabbara ba, kana kabbara kana tafiya. Haka ake yi, shine haka sunna, shine sunnar sallah, haka ake so a sallah. Haka za ka yi, kana kabbara kana tafiya. Shi sa malai ce fa idza tambata sura kabbarta fin hidadika lirruku'i, fatuma kinu yadaika min rukubataika, ya ce ka tabbatar da hannayenka akan gwiwarka, ka tabbatar da hannayenka akan gwiwarka, wa tusawwi zaharaka, ka daidaita bayanka, mustawiyan, ya zama daidai da daidai, bayanka daidai da daidai. Wani sahabi Abdullahi bin Mas'ud kowaye ne, yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in yayi ruku'u, da zaka ɗauko ƙwarya da ruwa akai ka ɗora a bayansa, ruwan ko ruwa ba za ka ga yayi ba, saboda daidaitar ruku'u. Kaga bai tafi can ƙasa yayi ƙasa da ruku'un ba, bai kuma ɗago yayi sanganga a'a, bayan ka ake so ya miƙe ya tsaya daidai da daidai, shine mustawiyan. Wala tarfa'u ra'saka, kaga shi ya faɗa, kar ka ɗaga kanka, wala tuda a ɗeho ka kuma ka sunkuyi da shi ya tafi can ya ƙasa bayan naka, ko da ya daidaita to kanka kar ka ɗaga shi sama, kar kuma kai ƙasa da shi. Wato jafi bi aika an jambaika, mala ya ce kuma ka ɗan ware hannayenka, babbaika shine dantsanka, dantsunanka, ka ɗan ware su an jambaika gabarin jambinka, shine nan kuiɓinka, kuiɓi shine jambaika, shine kuiɓi na hagu da na dama. Ka ware hannayenka guda biyun nan, kar ka zama da ka taro su ka matse jikinka a ruku'u, a ka wawware su ake so. Wa ta'taqidul khudu'a bizalika, ana so a wannan abin da zaka yi wannan ruku'un nan, in ka yi ruku'un, wa ta'taqidul khudu'a bizalika bi ruku'ika, ya ce ka wato kudirce a zuciyarka kankan da kai Kana kankan da kai ne ga wannan bi ruku'ika da ruku'inka, wa sujudika da sujudarka. Ma'ana a zuciyarka abin da ake so ka yi niyya in kana ruku'u, ka halarto kana kankan da kai ne gaban Allah ta'ala. In kai sujada ka hango kana kankan da kanka, wato kana kaskantar da kanka, kai ba komai ba ne gaban Allah. Kuma dama haka ake so. Kisa musamman ma a sujada, shi sa manzo Allah ya inganta hadisi yake cewa aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajid. Mafi kusa da bawa yadda yake kusa da ubangijinsa sanda ya sujada. Sanda ya bawa ya sujada ya fi koyaushe kusa da Ubangiji. Kaga a nan ma zai ture wasu masu karatun cewa Ar-Rahman al-Arshi stawa ɗin wai Allah yana sama ya zauna. To ga manzo Allah ya ce sanda mutum ya sujada kuma ya fi kusa da Allah. Haka a nan ya nuna cewa da sama da ƙasa da ko'ina a wajen Allah duk ɗaya ne. Wannan kuma haka yake. Wannan shine aqida salimiya wanda yake kuma zaka kuɓuta daga bakai wa Allah muhalli ba. Saboda in kace Allah yana al'arshi a zaune, kamar da wasu da yawa suka tafi akan wannan, an da an ta kawo wannan rigimu ma, wanda sufaye su ne suka ɗora mutane akan aqida mafi inganci. Allah yana ko ina da zatinsa. Na yi wannan magana a farkon farawa mu karatun risala. In kawai ma har manyan malamai arifai suna cewa an banda ma manya-manyan malamai na Allah, ba ma wayannan masu wannan aqidin na wannan ba da su ma suke ba, a manyan malamai na zahiri in banda suka ce itikadin su suna so su tsarkake Allah ne, ba su gano yadda abin yake ba, suka ce magana da suka faɗa Allah da ba don wancan niyyar ta su ba da duk Allah sai ya ƙona su. Da suka ce Allah yana al'arshi, ilimin sa ya baro mu yana tare da mu da ilimin sa. Malamai sun ba su amsa da yawa nan arifai, suka ce ai wato sun gujewa yayyafi ne suka zo gindin indararo suka tsaya. Kamar kai ne kana gudun kan ruwa ya same ka, ana yayyafi ka gudu sai ka zo gindin indararo. To ai kaga an gudu ba tsira ba kenan, gara ma ka bari yayyafin. In suna wai tsoron ka aiwa Allah muhalli ne, an ce yana tare da kowa da zatin sa, suka ce wai yana al'arshi. Ai kasancewar su ce yana al'arshi shine ma ainihin sun man muhalli. Domin suka ce yana abin da malamai sufaye suka faɗa musu, suka ce idan kuka ce Allah yana al'arshi, ilimin sa ya bari ya to mana shi, ce ai suka ce a nan mun ji abu da yawa da ba zai ma yiwu a wajen Allah ba. Mun ji dai tukun Allah kun ce yana can al'arshi, kaga baya tare da mu. Wannan takaitawa ce a haƙin Allah, a ce Allah a al'arshi kawai yake, ilimin sai turo mana. Suka ce kuma mun ji kun faɗo wani abu ma da ba zai yiwu ba. Ba a taɓa ganin mutum mai ilimi a ce a mutum ma kana da ilimi amma ga ka kuma ga ilimin naka daban ba, wannan ba zai yiwu ba. Ilimi wata sifa ce zatiya taka, to bare zatin Allah ta'ala wanda daman shine alimu ma gaba ɗaya. In suka ce, saboda suka ce in kuka ce Allah yana al'arshi amma ya turo ilimin nan shine yake tare da mu, to mun ji zatin Allah ya zauna a can ba ilimin, domin ya turo mana ilimi nan. Kaga wannan naƙasi ne a haƙƙin Allah. To shi wannan ba zai yiwu ba. To kuma ga hadisi ma manzo Allah ya nuna ya ce aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajid. Mafi kusancin yadda bawa yake tare da Allah sanda ya sujada, sanda ya baro saman ma yayo ƙasa, ya sa goshinsa a ƙasa, a sannan ya kusa da Allah. Kaga ya nuna Allah ba shi da mahalli. Yadda Allah yake a sama haka yake a ƙasa, haka yake a gabas, haka yake a yamma, haka yake a ko'ina. In ka ce ya fi yawa a can da can, yanzu nan sai mutum ya fita daga musulunci. Yawa, to shi sa mala yake cewa to ka kudirce kankan da kai da ruku'unka da sujadarka. Wala tad'u fi ruku'ika, kada kai addu'a a ruku'inka. A ruku'u ba a yin addu'a. Wa qul in shi'ita, ya ce idan ka so ka ce subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Idan ka so ka ce subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, wa laysa fi zalika tawqitun. Fadin malam da ya ce in ka so ka ce subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, ba yana nufin wai in baka so ba kawai kakka faɗa ka shiru, a'a. Abinda malam yake nufi da ya ce in shi ita wa qul subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, saboda akwai wasu tasbihan da suka zo manzo Allah yayi su ba subhana rabbiyal azim wa bihamdihi kawai yayi ba. Ma'ana in ka so ka yi subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, idan ka so kuma ka ɗauko wani tasbihin ka yi, duk ɗaya ne. Domin ya inganta manzo Allah akwai sahabin da ya ji shi a ruku'unsa da sujjadarsa duk gaba ɗaya cewa yake kawai subuhun qudusun rabbul malaikatu wa ruh. Haka Allah yake faɗa. To kaga ashe abu ne a yalwace, ba wai lalle sai subhana rabbiyal azim wa bihamdihi ba. Amma dai malamai suna cewa mafi yawan abin da manzo Allah ya faɗa din shine subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Saboda me? Akwai hadisi ma da ya faɗa yana cewa nuhina an nuqra alqur'ana raki'an wa sajida. Yace an hana mu makaranta alqur'ani a halin ruku'u ko halin sujada. Fa amma ruku'a fa azimu fihi rabb, amma a ruku'u ku girmama Allah. To kaga yafi dacewa da subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Ko da ke subuhun qudusun din ma rabbul malaikatu ru girmama Allah ne. Wa amma sujud, manzo Allah ya ce amma sujada fajtahidu fi du'ai fa innahu qaminun an yustajaba lakum. Yace a sujada kuma ku kai matuƙa wajen roƙon Allah, domin macancanci ne Allah ya amsa addu'a ku a halin sujada. Yawa, to shine malamin abin da malamin yake nufi kenan da ya ce in shi ita, idan ka so ka ce subhana rabbiyal azim Wa bihamdihi. Ba wai ya nuna maka a'a zaka yi shiru ba ne baka faɗi komai. A'a, idan akwai wani tasbihin da kake so ka yi wannan mahallin ka yi, kowane tasbihi ne. Walaysa fi zalika tawqitu qawlin. Mala ya ce amma fa a nan ba a iyakance maka wani kauli wai sai kai subhana rabbiyal azim wa bihamdihi kayi shi guda 10 ko guda 8 ko guda 9 ba. A'a, laysa tawqitun fi wala hadda fil lubsi, babu kuma iyakancewa a cikin wannan yawan tsayawar da zaka yi a ruku ka daɗe. To malamai suka ce a nan kamata yayi malam a ce ya ƙara a nan wajen cewar da cewar to dai kada kai ƙasar tasbihinka da kaza. Me yasa? Saboda hadisi ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a hadisi ingantacce wanda Imam Shafi'i ya rawaito hadisin, yana cewa amma ruku'u fa azimu fihi rabb. Manzo Allah yana cewa amma ruku'u ku girmama Allah. Yace manzo Allah kuma yake cewa idza raka'a ahadukum fa qala fi ruku'ihi subhana rabbiyal azim salasa marratin faqad tamma ruku'uhu wa huwa adnahu. Manzo Allah ya ce idan ɗayan ku ya ruku'u ya ce subhana rabbiyal azim wa bihamdihi kafa uku, to wannan ruku'un sa ya cika. Manzo Allah ya ce wa huwa adnahu, shine mafi ƙarancin sa. Ashe kaga idan ka faɗa so biyu ka dago ruku'un ka bai cika ba, balantana ka faɗa so ɗaya ruku'un ka bai cika ba. Ashe mafi kyau kada kai ƙasa da faɗin cewa subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, kada kai ƙasa da guda uku. Abinda mafi farawa da guda uku, abin da aka fi so guda biyar ko bakwai ko tara ko 11 ma in bai saurin baki. In kuma liman ne kai, ka dinga duba haƙƙin na bayanka. In baka da saurin baki kar ka je ka daɗe, domin kar manzala ya hana liman ya dinga daɗewa saboda duba da haƙƙin wanda suke bayansa. To amma dai a nan shi malami faɗa ba, malamai masu shari suka nuna cewa a ai kamata ya faɗi wannan saboda ya zo a hadisi. Summa tarfa'u ra'saka, sannan ka ɗago kanka, wa anta qa'ilun, kana mai faɗan sami Allahu liman hamidahu, kana mai faɗin cewa sami Allahu liman hamidahu. Summa taqulu, sannan ka ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu in kunta wahadaka. Zaka ce sami Allahu liman hamidahu, Allahumma rabbana wa lakal hamdu in ya zama kai kadai kake sallaka, ma'ana kai kadai kake yin sallah. Wala yaqulu hal Imamu. Malam ya ce liman ba zai faɗe ta ba. Mimma malam abin da yake nufi a nan da ya ce liman ba zai faɗa ba, ba yana nufin liman ba zai ce sami Allahu liman, a liman ba zai ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu ba. Wala yaqulu al-mamumu sami Allahu liman hamidahu, mamu ma shi kuma ba zai ce sami Allahu liman hamidahu ba. Kaga a nan ya rabe maka, liman ba zai ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu ba, mamu ba zai ce sami Allahu liman hamidahu ba. To me liman zai ce? Ashe liman cewa zai sami Allahu liman hamidahu. Me mamu zai ce? Ashe mamu shi kuma cewa zai Allahumma rabbana wa lakal hamdu. In kuma kai kadai ne, ya gaya maka hada guda biyun gaba ɗaya, ka ce sami Allahu liman hamidahu, Allahumma rabbana wa lakal hamdu, ko kuma rabbana wa lakal hamdu, duk ya zo kowanne kai ɗaya ne. Wa yaqulu Allahumma rabbana wa lakal hamdu wa yastawi qa'iman mutma'innan, sannan sai ya tsaya a tsaye in ya dago daga ruku'un nan, mutma'innan yana mai nutsuwa, mutarassilan yana mai sakin gabbansa, kowace gabarsa ta koma yadda take. Idan mutum ya dago daga ruku'u gaɓoɓinsa ba su koma inda yake ba, ya silme ta sujada, to bai dago, bai yi rukunin dagowa daga ruku'u ba. Mutum zai iya rasa sallarsa a nan, domin dagowa daga ruku'u ya tsaya wannan rukuni ne, ba zai yi a bashi a sallah ba. Da mutum zai yi ruku'u ana yin sujada ya silme ya tafi sujadan, wannan raka'a ba shi da ita, eh, ba shi da wannan raka'a. Dole sai ya dago daga ruku'u. Dagowa daga ruku'u rukuni ne na sallah. Wannan ba wani abu da zai dora shi ba, wata sujada ma da zai yi ba a ko kabari ya ce ya dora, ba zai yi ba. To shi sa malam ya ce maka sai ka tashi wata sawiya qa'iman, ka tsaya ka daidaita a tsaye, mutma'innan, gabanka suna nitse, mutarassilan, kuma gaɓoɓinka ta koma kowace da take. Wallahu ta'ala alam. Za mu wuce kuma sujada, na ga lokacin ya tafi, a karatun fi'u ya isa. Alhamdulillah, alhamdulillah. Za mu maimaita karatun. Malam ce summa taqra'u suratan, sannan ka karanta sura min duwalil mufassal, daga duwalil mufassal. Na gaya mana kamar yadda na faɗa ɗazu, Qur'ani sun faɗa ya kasu kashi huɗu: akwai duwal, akwai kuma mu'in, akwai kuma masani, akwai mufassal. Shi ma mufassal ɗin ya rubu kashi uku: akwai duwalil mufassal, akwai wasilul mufassal, akwai kuma qisarul mufassal. To mufassal ɗin dai shine daga suratul hujurat zuwa nasi. Duwalil mufassal daga hujuratin zuwa abasa, wasilul mufassal da kuma abasa zuwa wadduhe, qisarul mufassal kuma daga surar da take bayan wadduhe zuwa nasi. To malai ya ce ka karanta da duwalil mufassal surorin nan wanda suke dogaye. Fa in kanat adwala min zalika fa hasanu, in ta zama tafi ma tsawo daga duwalil mufassal, to wannan yayi kyau. Bi qadri tagalisi, ya danganta dai da gwargwadon yadda ka fito da duku-duku. Wata jaharu bi qira'atiha, kuma ka bayyana da karatun Fatiha nan. Fa idza tammatu suratu, idan Fatiha surar nan ta cika ka gama ta, kabbarta, sai kai kabbara fin hidadika a halin da kake sunkuyawa lurruku'i ga tafiya ruku'u. Da tafiyar ruku'un da kabbarar su zama tare, Kada ka fara tafiya sannan kai ruku'u, kada kuma ka fara tafiya sannan kai kabbara, kada kuma ka fara kabbara sannan ka tafi. A'a, da tafiyar da kabbara su zama lokaci guda ɗaya. Fatuma kinu ya daika, ka tabbatar da hannayenka min rukubataika, wato guyoyinka, sai ka kama guyoyinka da hannayenka, hannun dama ya kama guyar dama, hannun hagu ya kama guyar hagu. Wata sauwi zaharaka, ka daidaita bayanka, mustawiyan, ya daidaita. Wala tarfa'u ra'saka, bayan ka daidaita bayan naka, to kuma ka dago kanka. Wala tudadihu, ka kuma kai ƙasa da shi. Wata jafi bi aika an jambaika, ka wawwara da dantsaninka gabarin wato kwiɓinka hagu da dama, hannayenka ma dantsanka na hannayen dama kar ka takure su haka, ka bubbuɗa su, ka buɗa su. Wa ta'taqidul khudu'a bizalika bir ruku'i was sujudi, ka kudirce kankan da kai a wannan wato ƙasan da kai ruku'u da kuma sujada, duka kudirce kankan da kai kake ga Allah. Wala tad'u fi ruku'ika, kakkai addu'a cikin ruku'u, ba a karanta alqur'ani, ba kuma a yin addu'a a ruku'u. Wa qul in shi'ta, idan ka so ka ce subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Wa laysa fi zalika tawqitu qawlin, ba a faɗi wani iyakance faɗi ba, wala hadda fi lubsi, ba kuma wani iyakancewa a irin ruku'un, dadewa a ruku'u. Da na faɗa kamar yadda ɗazu na faɗa, malamai suna ce a nan kamata ya malam ya riskar akwai hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya ruku'u ya ce subhana rabbiyal azim wa bihamdi sau uku, to wannan ruku'un sa ya cika. Wannan kuma shine mafi ƙarancin ruku'u. Sun matarfa a ra'asaka, sannan ka ɗaga kanka, wa anta qa'ilun, kana mai faɗin sami Allahu liman hamidahu. Summa taqulu Allahumma rabbana wa lakal hamdu in kunta wahdaka. Malam ya nuna mana in kai kadai kake sallah, to zaka hada wannan guda biyu, ka ce sami Allahu liman hamidahu, Allahumma rabbana wa lakal hamdu, ko kuma sami Allahu liman hamidahu, rabbana wa lakal hamdu. Wala yaqulu hal Imamu, liman fa ba zai faɗe ta ba. Me liman ba zai faɗa din ba? Shine Allahumma rabbana wa lakal hamdu, liman ba zai faɗa ba. Wala yaqulu al-mamu sami Allahu liman hamidahu, mamu kuma shi ma ba zai ce wa sami Allahu liman hamidahu. Abinda ake cewa mamu, wanda yake bin liman, shi ba zai faɗa ba. Wa yaqulu Allahumma rabbana wa lakal hamdu, mamu sai ya ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Malam ya raba mana a nan, idan kai kadai kake sallah zaka hada guda biyun, sami Allahu liman hamidahu, Allahumma rabbana wa lakal hamdu, ko sami Allahu liman hamidahu, rabbana wa lakal hamdu. Idan kuma mamu ne kai, to ka bari liman ya ce, in ya faɗa ya ce sami Allahu liman hamidahu, kai kuma mamu sai ku ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu ko kuma rabbana wa lakal hamdu. Idan kuma liman din ne kai, to kai liman kai zaka ce sami Allahu liman hamidahu, su kuma mamu ga abin da za su faɗa, kowa ga abin da zai faɗa. Wa tastawiya qa'iman, ka daidaita a tsaye, mudma innan, kana mai nutsuwa, mutarassilan, kowace gaba ka ta koma inda take. Wallahu a'lam. Alhamdulillah. Amin. Alhamdulillah. Na'am. Na'am, mutum zai iya. Na'am.